Amma a ce kana alkali ɗan jihar Kano, cikakken ɗan jihar Kano, a ce ka rufe idonka ka rubuta cewa wai a sakar masa wannan miyagun ƙwayoyi, to muna Allah wadai da wannan hali. Kuma muna kiransu waɗanda suka ba da wannan dokoki, su sun san kansu, ko dai su janye su ba hukuma dama, jami'an tsaro a kawo abubuwan da suka yi gabansu kuma a hukunta waɗannan mutane, ko kuma za mu je mu buga sunayensu a jaridu, duniya ta sani cewa gwamnati da jami'an tsaro na jihar Kano sun kama masu shigowa da miyagun ƙwayoyi, amma an kai su gaban alƙali wani, alƙali wani mai suna kaza na majistare kaza ya ba da belinsu, ya ce a sakar musu kaya. Idan kuma muka yi wannan, to kun ga ya rage al'umma su hukunci, ya rage manyan hukumomi da na gwamnatin tarayya da sauran jami'an tsaro su hukunci. Amma babu shakka duk wanda zai shiga irin wannan, ina wannan magana ne da kakkausan murya domin a yaɗa, wanda za su yi surutun banza su yi, wanda za su raba su yaba, surutun banza ba zai shiga cikin jinin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Mun yarda abubuwan da muke yi don ku ne, don kare lafiyarku, kare dukiyoyinku da kuma inganta rayuwar 'ya'yanmu, jikokinmu, har da ma tattaɓa kunnen mu. Na gode, salamu alaikum.